Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu. Mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na 1. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Idan ya kasance wannan ne zuwanku na farko wannan channel tamu, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ga waɗanda suka kasance kuma ba baƙi ba ne a channel ɗin nan, tuntuni sun danna mana subscribe. Su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina, tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na 1. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka tausaya min dan Allah, kar ka keta min haddi, kar ka yi garkuwa da lalurata ka cutar da rayuwata. Ka dubi maraici na ka tausaya min. Wayyo ni Aisha, wai ba mutane ne a wajen. Ya Abdallah, ka kawo min ɗauki. Ta saki kuka mai cin rai lokaci guda tana lila 'yar sandarta domin ta kwaci kanta. Gogon naka kuwa ko sauraron ta bai yi ba, ya yi nisa wajen sarrafa ta, burin shi kawai ya kai ga cimma biyan buƙatar shi. Sautin saukar numfashin shi da kuma numfashin da kuma shekar kukan Aisha ne kaɗai ke tashi a ɗakin. Tunda take bata taɓa tsintar kanta cikin irin wannan halin da take ciki ba sai yau. Bata taɓa jin raɗaɗin kasancewarta makauniya ba sai yau. Ina ma da tana gani, da ko ta halin yaya sai ta kwaci kanta daga gare shi. Ganin yana neman raba ta da kayan jikinta, ta kwada mishi cizo a yatsa da ya sanadiyar sa shi kwada ihu. Ba shiri ya riƙe hannun yana yarfewa saboda zugi da kuma raɗaɗin da hannun ke mishi. Jinya cika ta ne ta miƙe tana lallaɓawa jikin bangon ɗakin tana neman ƙofar fita. Cikin zafin nama ya cako ta ya haɗa ta gam da jikin shi tare da zura harshensa a bakinta. Bai damu da zafin da hannun shi ke mishi ba, ta ƙarfi ya raba ta da kayan jikinta. Ya aikata mata abin da ba shi kenan ba. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya kai ga cimma burin shi a kanta. Yana gamawa ya zura rigar shi ya maida mata nata kafin ya fice a gidan cikin maye. Abin da bai sani ba, tun lokacin da ta cije shi garin yarfe hannu, zoben da ke hannun shi ya faɗa ƙasa. Sosai take ta aikin kuka, idanuwanta suka kaɗa suka yi jajawur da su, ganin babu sarki sai Allah, da ƙyar ta fara lalubo sandarta. Cikin sa'a hannunta ya sauka a kan zoben, da sauri ta ɗauka tana tattaɓawa da ɗaya hannunta, jin zobe ne ya sa ta yi saurin zurawa a hannunta tare da ɗauko sandarta ta fara tafiya jikinta kace-kace da jini. Allah ya taimake ta ma cikin dare ne ba wanda bata sanya da bata sanya ya za ta yi da tsegumin 'yan anguwa ba. A daddafa ta karaso cikin gidan tana ɗaga ƙafa da ƙyar saboda raɗaɗin da take ji a ƙasanta. Cikin sa'a bata ji motsin kowa ba a gidan. Da ƙyar ta iya jan jikinta tana ƙoƙarin shiga ɗaki, ta ji muryar Inna Larai tana cewa, "Ke makauniya, daga ina kike cikin daren nan? Ko da yake ba abin mamaki ba ne don an saba fita yawon maula." Bata kula ta ba, ta ci gaba da lalubo bakin ƙofar ɗakinta. Tana daga kafa da ƙyar tankar Inna Larai ta fahimci halin da take ciki. Ganin ta ce mata kala, cikin zafin nama Inna Larai ta sa kafa ta buge sandar Aisha ta faɗi tim. Uwar ƙara ta saki, hawaye na bin fuskarta ɗaya bayan ɗaya. Haba Inna Larai, ta kwashe da dariyar ƙeta har ta riƙe ciki tana cewa, "Maganin ki shegiya kawai, wallahi da haihuwar makauniya wacce bata iya bambance dare da ranar ta ba, balle kuma a ce siffarta, ke kam duk da kashashen da ya aure ki ya shiga uku, don babu wani namiji mai lafiya da zai iya auren mai lalura irin taki." Tana gama faɗa ta shigewar ta ɗaki, ta bar Aisha a yashi a ƙasa. Da ƙyar ta ja jikinta tana ranta hana mata suya, ta shige ɗaki ta kwanta akan katifarta ta saki kuka mai cin rai. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sai yanda tana ji ba ta da ikon ganin mutumin da nan da ya keta mata haddi, babu ɗigon tausayi a zuciyar shi. Kuka ta ƙara fashewa da shi da ƙarfi tana cewa, "Shikenan, na rasa budurci na, ga makanta ga kuma rasa budurci, wannan da me kama?" Muryar mahaifiyarta ke mata ya kunnuwanta a lokacin da take cewa, Aisha, ba da son raina zan tafi na barki ba. Na sani mutane da yawa za su iya kawo miki hari saboda kasancewarki makauniya. Ba lallai ba ne ki iya gane su. Kar ki sake son abin duniya ko shaiɗan ya yi sanadiyar raba ki da mutuncinki, don shi ne garkuwarki. Wasu zafafan ƙwalla ne suka wanke fuskar ta ɗaya bayan ɗaya. Daren ranar da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Kwance yake akan katifar shi yana ta aikin sharara bacci, sai da ya ɗauki tsawon awa 4 yana bacci kafin ya tashi cikin matsananciyar jin ciwon kai. Ba shiri ya dafa kan yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zumbur ya miƙe tsaye, zuciyan shi na hasko mishi abubuwan da ya faru a daren. Babu abin da yake mishi yawo a kunnuwan shi kamar muryar yarinyar tana cewa, "Bawan Allah, ka tausaya min dan Allah, kar ka keta min haddi, kar ka yi garkuwa da lalurata, ka cutar da rayuwata. Ka dubi maraici na, saya min, wayo Allah na, ni Aisha ba mutane ne a wajen." Abin da ya dinga tunawa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ƙara faɗa a karo na biyu cikin tsananin damuwa da tarin takaicin abin da ya aikata. Ya dafe kan shi, muryar shi na narkewa kamar mai shirin yin kuka, ya ce, "Ya Allah, ka yafe min, ba ina sana ba ne. Oh Allah, wannan wace irin rayuwa ce? Tunda nake ban taɓa aikata makamancin abin da na aikata wa yarinyar nan ba. Yau gashi na aikata mummunan aiki akan nakashashiya kuma marainiya. Oh Allah, kai cuna, kai cuna ni Suhail. Me zan cewa mahalicci na ni Suhail?" Runtse idanuwan shi yayi da ƙarfin gaske, wasu hawaye masu zafi suka fara sauka a fuskarsa ɗaya bayan ɗaya, zuciyan shi na daɗa zugi da raɗaɗi. Sallama aka mishi daga bakin ƙofa, da sauri ya buɗe idanuwansa ya sauke a bakin ƙofar yana jiran ya ga wanda ya sallamar. Mai sallamar ya shigo da guntun murmushi a fuskar shi yana cewa, "Aboki, wai na ka shiga ne? Na yi neman duniyan nan ban ganka ba, ka san dai cewa." Maganar ta makale a lokacin da wasu zafafan hawaye suka gangaro akan fuskar abokin nashi. Hankali a tashe ya ƙaraso wajen shi, ya dafa shi yana cewa, "Ya ilahi, mai zan gani haka? Me yake faruwa ne aboki? Na yi ta neman ka a wajen training ban ganka ba. Ka san saura kwana 3 ya rage mu gama da service. At last dai ya kamata mu fara shirin komawa gida. Shi ne na shigo na tuna maka, sannan kuma na tarar da kai halin da kake ciki. Bayan haka ma, wai me ya saka ka kuka? Na sani abokina jarumi ne da hawaye yake matuƙar wahalar sakowa a fuskar shi. Dan Allah faɗa min, wallahi hankali na ya matuƙar tashi cis, ba zan iya jurewa na ganka a cikin matsanancin hali ba." Ya ƙarasa faɗa yana mai marairaice fuska kamar zai yi kuka. Hannu Suhail ya share hawayen da ke zubo mai a fuskar shi ya ce, "Sadiq, ba zan iya buɗe baki na faɗa maka irin masifar da na jefa kaina a ciki ba. Na yi nadamar zuwa nan wajen. Na yi nadamar zuwa dangi domin sabis. Na cutar da rayuwar yarinyar nan sosai. Ban san ta ina zan ganta na nemi afuwarta ba." Ya karasa faɗa muryarsa a sarƙe. Da tsananin mamaki Sadiq ya dube shi, kallo galala ya mishi irin ta anya lafiyar ka ɗaya kuwa, da ƙyar ya iya cewa, "Anya sa ka san me kake faɗa kuwa? Me ya alaƙar ka da yarinyar da kake ikirarin cewa ka cutar da ita? Bayan tun da nake da kai, ban taɓa ganin ka da wata yarinya sama da Zizi ba. Wai shin me ke faruwa ne?" Tsira masa idanuwa Suhail yayi, har zuwa yanzu fuskar shi bai daina zubar da kwalla ba, cikin murya mai kama da ta kuka yana cewa, "Ba za ka fahimce ni ba ne abokina, ba za ka gane ba." Ya karasa magana da ƙarfi murya a raunani. Sadiq ya dafa kafaɗan shi cikin tsantsar tausayin shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, kai min bayani, idan shawara ce sai na baka." Suhail ya ce, "Hakika na kai aikata babban kuskure a rayuwata wanda ni kaina ban taɓa tunanin zan aikata irin shi ba. Jiya da daddare ina duba ba system ɗina, Jafar ya shigo ya ce na raka shi club. Akwai abin da zai karɓa. Na ce mishi ya tafi kawai saboda akwai abubuwan da nake son yi masu matuƙar muhimmanci kuma ba na so na katse. Ya ce kar na damu, zai iya jira na har na gama. Wallahi babu yanda ban yi da shi ba akan ya tafi kawai, amma sai ya ƙi, har yake nuna min cewa dama gudun shi nake yi, ba na son alaƙa da shi. Jin maganar da ya faɗa ne ya sa na haƙura da abin da nake yi, muka tafi club ɗin tare. Muna isowa zauna a seat ɗin wajen, ya yi mana oda ɗin drinks saboda ya san babu wani abu da zan iya sha a wajen da ya wuce wannan. Daga nan muka fara sha muna taɓa 'yar hira kafin mutumin ya zo.
Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai jin muryar yarinya ne tana roƙona akan kar na keta mata haddi. Daga nan ya kwashe komai ya faɗa mishi. Sadiq ya ja numfashi ya sauke cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Kaga abin da nake gaya ma ko? Na sha gaya maka cewa ka daina biyewa kwafas ɗin nan, musamman ma Jafar. Kar fa ka manta mun yi alkawari a gida kan cewa ba za mu canja daga tarbiyyar da aka ɗora mu a kai ba. Sannan kuma za mu gujewa abokan banza, amma kuma ka karya alkawari. Duk da dai babu ɗan adam ɗin da ya wuce kuskure, amma ka aikata babban kuskure mafi muni wanda idan iyayenmu suka ji ransu zai matuƙar ɓaci. Ka kwantar da hankalinka sannan kuma ka roƙi Allah ya yafe maka. Ya kuma sa kada yarinyar nan ka nemi yarinyar nan kuma ka nemi yafiyarta." Sai da ya ɗan kwantar mai da hankali kafin ya fara magana yana cewa, "Dama na zo ne ka raka ni kai ziyara wani gida, sai kuma na tarar da kai a cikin wannan halin." Ya zaro idon shi da sauri cikin tsananin mamaki ya ce, "Dama akwai wanda ka sani a garin nan baka taɓa faɗa min ba? Gaskiya baka kyauta min ba." Ya karasa maganar yana mai juya fuskar shi gefe guda irin ta mai fushi ɗin nan. Sadiq ya durƙusa da gwiwoyin shi ya haɗe fuskar tafukan hannayen shi biyu sigar lallashi yana cewa, "Afuwan aboki, ka san ba mu faɗa, sannan kuma ba za mu taɓa yin faɗa ko ja in ja ba. Wallahi da safe na Hajiya ta bugo min waya take shaida min cewa akwai ɗan uwanta a garin nan, kai ma ka sani, da na faɗa maka da dan bana ɓoye maka komai a tattare da ni." Wani hannuwan shi ya taɓe bakin shi ya ce, "Shikenan, ai da ka ɓoye min da mun yi faɗa wallahi, amma bari dai na shirya mu tafi." Brush na ga ya ɗauko ya latsa makilin a jiki ya sauke labule daidai inda abokin nashi ba zai iya ganin shi ba. Ya cire kayan jikin shi ya ɗaura towel sannan ya shige bathroom. Ya bar Sadiq a zaune a kan katifar. Miƙewa Sadiq ya ɗauko ashana ya kunna gas cooker. Ya ɗauko tukunya ya ɗora ruwan zafi. Tana tafasa ya juya a flask sannan ya jajjaga kayan haɗi ya soya sama. Tana soyuwa ya ɗebo ruwa kaɗan ya juye a ciki, tana tafasa ya ɗauko indomi guda biyu ya ɓare leda ya juye a ciki ya rufe tukunyar yana jira ta dahu. Suhail na daga banɗaki yana brush sai da ya wanke bakin shi tas kafin ya rage kayan jikin shi ya fara wanka. Sai da ya ɗauki tsawon minti 40 kafin ya fito yana tsane ruwan jikin shi da guntun towel. Ɗan guntun tsaki na ga ya ja yana cewa, "Tsiya ta ɗakunan kwafas kenan, waya ce bathroom ma sharing ɗinsa ake, wallahi na tsani public bathroom ko toilet wallahi." Kallon shi Sadiq ya bai ci komai ba dan idan da sabo ya saba da halin shi. Ba tare da kula shi bai miƙe ya nufi wajen girkin shi. Yana isa ya buɗe murfin tukunyar, ƙamshin abincin ya doki hancin Suhail. Limshe ido ya kafin ya zaro ido ɗin shi cike da mamaki ya ce, "Me? Kaje ka gaya min cewa ɗan lokacin na har ka ɗora mana girki. Lallai aboki ka cancanci a yaba maka, kuma duk wacce ta aure ka ta yi sa'a gaskiya." Abincin ya ajiye a gefe daidai lokacin da Suhail ya gama shiryawa tsaf cikin kakin shi na kwafa. Zama ya ɗau spoon ya zauna a gefen Sadiq suka fara cin abinci. Suhail yana ta zuba uban santi ko ti bai tsaya sha ba, suna gamawa suka fice. Tafe suke a kan hanya su biyu, babu abin da kake ji sai kukan tsuntsaye da karnuka ke tashi a wajen. Har sun yi nisa da tafiya Sadiq ya ja ya tsaya ya ce, "Af, kaga na sha'afa, wallahi tsabar ruɗanin halin da na tarar da kai a ciki har na manta da kwatancen gidan da Hajiya ta mun." Sale dube shi cikin mamaki ya ce, yana kallon fuskarsa ya ce, "Me ya kawo mu nan to da kake cewa ka manta bayan ka san cewa gidan zam? At least da ka faɗa min da ban sha wahalar fitowa ba. Bayan haka ni da kai kaga dai tafiyata, ba zan ci gaba da zaga gari cikin daren nan ba ba tare da sanin inda na dosa ba." Ya faɗa tare da ƙoƙarin juyewa da baya ya koma. Da sauri da Sadiq ya rufa mishi baya suka nufi Corpers Lodge suna taɓa hira har suka iso. Suna isuwa da ɗakin su suka nufa. Da shigowar su ciki suka faɗa kan gado, kowannen su na mai da numfashi kamar wanda suka yi wasan tsere. Da ranar da tunani kala-kala suka kwana a zukatansu. Barin ma Suhail daidan ya kulle idanuwan shi muryar yarinyar da kuma siffar jikinta ne kaɗai ke mishi yawo akan kwakwalwar shi. Washe gari da asuba Aisha ta taso daga barci, idanuwanta duk sun kumbura saboda kukan da ta ci daren jiya. Da kyar take ɗaga kafanta Hannunta riƙe da sanda ta ɗebo ruwa a randar Inna Larai. Sanin kanta ne cewa muddin ta bari Inna ta fito to ba za ta bari ta yi amfani da shi ba. Ta ɗebo ruwan kenan tana ƙoƙarin ɗaukawa Inna ta fito da ɗaki, karab idanuwanta suka sauka akan Aisha da ta daddage tana kiciniyar ɗaukan botikin ruwan. Da ƙarfi ta saki salati ta ce, "Eh, lallai kin kaifa, wato haka kika koma ni Larai." A dan tsorace Aisha ta janye hannunta daga jikin botikin ta juyo da fuskar ta daidai saitin inda kunnuwanta ke jiye mata muryar Inna Larai. Murya ce fuska ta yi ta ce, "Ayya Inna, dan Allah ki taimake ni, wanka nake son yi." Arziki ta ce, "An kiɗan don uwarki, a yawon maular da kike yi baki samu kuɗin da zaki sayi ruwan wanka ba ne tunda idanuwanki ba samu ruwa. To wallahi ba zan lamunci hakan ba, kuma kar ki sake ki sake, kar ki sake ki sake ki kuma taɓa min randa ta balle ki shafa min laluran na kasa." Da sauri Aisha ta ce, "Subhanallah, haba Inna, kin manta cewa Allah ne ya ɗora min nakasar nan ba dan ya ƙi ni ba. Me yasa lafiyayyu suke kyamatar masu lalura irin tawa? Shin kun manta cewa ba wai kun fi ƙarfin hakan ba ne Allah ya bar ku da idanuwanku ko amfana da su? A'a, sai dai dan hakan ya so ya gan ku ne, kuma yana da ikon warkar da nakasassu ya kuma ɗora ma lafiyayyu lalura." Inna Larai da ta daka mata tsawa ta ce, "Bana son munafunci, banza kin fi ni ibada ne da zaki saka ni a gaba kina min nasiha, to na faɗa na kasa abin kyama ce. Ki yi abin da zaki." Wasu siraran hawaye ne masu ɗumi suka gangaro a fuskar Aisha, ranta na mata ƙuna, ta fara dogara sandarta tana ɗaga ƙafa da ƙyar yayin da Inna Larai ke aikin banka mata rara. Ta zo za ta wuce da sauri Inna Larai ta binciko ta da ƙarfi ta doka uban ashar sannan ta ce, "Oni Larai, na gamu da gamona, me nake gani haka a jikinki? Haba Aisha makauniya." Tunahantar cikinta ta kaɗa zuciyarta ta fara bugu da sauri kamar zai fita, da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta cikin inda inda ta ce, "Dama, dama." Ina ta ce, "Dama mi?" Inna Larai ta faɗa a dakale sai da ta haɗiye miyau masu ɗaci sannan kafin ta ɗora ta cewa, "Dama bayan fita ta ne daga gida jiya a hanya mota ta kaɗe ni. Allah ya taimaka da sauran kwanana da kun samu labarin mutuwata." Tsaki na Larai ta ja tsaki ta ce, "Allah ya ƙara, kaɗan kika gani tunda dai jarabar son kuɗi ne da ke, ko da yake ba sabon abu bane a wajen nakasassu dan sun fi lafiyayyu jarabar son kuɗi." Tana gama faɗa ne ta ɗauko ƙaton botiki ta miƙa ma Aisha ta ce, "Ungo karɓi wannan ki je ki ɗebo min ruwa dan bana yafewa. Babu ruwana da rashin idanuwanki, idan ma mutuwa zaki sai dai ki mutu." Ta kare maganar tare da daɗa turo ma Aisha botikin a hannu. Dan mugunta Inna Larai ta fusge sandar Aisha hannunta tana cewa wai kar garin dogara sanda ta mata barin ruwa ko ta shafa mata datti. Ba don taso ba ta karɓi botikin tare da sauya kayan da ke cikinta, zuciyarta a cike da tarin bakin cikin halin Inna Larai, gefe guda kuma tunanin abin da mutumin nan ya aikata mata ya faɗo mata a rai. Wani irin ƙullutun bakin ciki ne ya dirar mata a zuciyarta. Da ƙyar ta fara tafiya tana lilo. Hanya da ɗaya hannun take ɗan daidaita tafiyarta saboda gudun kar da wani abu ya zarge ta. Allah ya taimake ta tana fita ta ji muryar yarinya maƙociyarsu. Daga inda take ta kwara mata kira, yarinyar ta tawa guje ta ce, "La Adda Aisha, ina zaki da botiki a hannu?" Cikin dakewar zuciya Aisha ta ce, "Humamai, dan Allah ɗebo min ruwa. Ɗebo ruwa za ni rafi, zaki min jagora ne, kin ga Inna ta ƙwace sandarta, gashi kuma ba ido gare ni ba." Da yake Umaira yarinya ce ƙarama, but akwai ta da kaifin basira da sanin ya kamata, da muryar tausayi Aisha ta ce, "To Adda." Riƙo hannunta ta yi suka tafi. Yaran unguwar nan da nan kin salin yaran unguwar nan da mugunta sai su buge ki ki faɗi ƙasa. To Aisha ta faɗa tare da lalubo hannun Humaira ta haɗa da nata ta riƙe gam suka nufi hanyar rafi da tunani fal a cikin ran Aisha. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Waye Macuci, Suhail ko Suhaif. Wanda marubuciya Sa'ida ta rubuta.
Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake ce muku bisalam, kwana lafiya.